Kwana a tashi, shekara 4 ba kwana 12 cir da aka kifar da mulkinka. Tun wancan lokacin ba a ji ka yi magana ba. Yau ka yi niyan za ka ɗan yi bayani kaɗan game da ɗin cece-kuce da ake yi a kan wannan abubuwan da ka bari, wanda ya zamanto yau ya tada hankalin mutane. Shin yaya gaskiyan lamarin yake?
Na gode. Na gode kuma ku da kun ka zo, ina muku godiya don alhamdulillahi a haƙuri yau da gobe zai kawo komi da komi. A shekara 4n nan da an ka yi yadda kake faɗi, fakat ban yi magana da kowa ba a cikin sha'anin wato siyasa. Kuma a kan sha'anin aikina na shekara 10 da na yi, don dai kawai a yi shiru don a bar mahukunta su yi aikinsu. Kuma amma yau abubuwa ne sun ka kawo maganan da zan yi a yau. Kuma magana na ƙalilan ne, ba mai yawa ba ne, banna bajewa. Zan gaya muku kaɗan a kan sha'anin wannan zancen kuɗaɗe da suke ruɗani. To, wannan zancen jama'a ta kwantar da hankalinta. Don wato ni ɗin nan in na faɗi wani abu, to fakat ina da abun a hannuna, kuma na gutsura wannan in faɗi. Ina zaune a cikin gidana, a cikin ofis ɗina nan, kuma a cikin falona a nan, abokanmu 'yan jam'iyyar tamu ta MNSD sun ka taru, sun ka zo daga ƙasar Tawa don a gaya musu gaskiya fi sabilillahi. Suna so su ji mu ɗin nan a shekara 10 ana cewa ba mu yi aiki ba, ana watsa shi a daji, kuma da saura abubuwan da suke so su ji, in gaya musu su ji daɗi in sun koma gida, waɗanda sun ka aiko su, su samu cikakken labari in wato kun yi magana da shi Muhammadu Tanja, kun samu ganinsa, kun yi masa tambayoyin, ya ba da muku amsawa. Don muna so ma mu ji ɗan murya kaɗan, muryar naka, don in ba mu kai muryar ba, cewa suke ƙarya ne, ba mu je ba mu zo ba nan gurin naka. To na ce ban ni da abun magana a nan, amman zan yi magana dai hakan nan. Kuma zamani wani iya da salila nashi a cikinsu, don mutum 70 ne. Kowane departement 10, 10, 10, 10, 10, gida bakwai.
Shi ne mutum 70 sun ka zo gaba ɗaya don kowa ya koma da cikakkun labari a kan wannan zancen da ake ba a yi aiki ba. To, na ce musu, hankalinku ya kwanta, ni na yi aiki a shekarar nan nawa 10, amma zan gutsura muku kaɗan a cikin abin sha'anin arzikin da ake wai cewa kuɗi miliyar kusan 400. Wannan abun muna so mu ji cikinsa sosai. To, na ce musu, ni mai jayowa ne na baya in jawo shi, tsofon abu in kawo shi kusa a cikin wato aikina na president. Ko Allah zai ban sa'a wannan tsofon abun in jawo shi ya zo kusa, ko na samu sa'al in yi shi don ƙasar Nijar. Wahalolinsa yawa gare su, kowane shekara ana kukan cimaka, kullum cewa ake ƙasarmu cikin yunwa muke kullum. To, ni na ce tun da yake akwai waɗanda sun ka rigaye mu yau shekara 84, ake nema yadda za a yi a yi tattalin kuɗi isassu wanda za su iya su taimaka don a kori yunwa daga ƙasarmu har abada, ba don yau ba, ba don gobe ba. Don in na tsaya na yi lissafi, 'yan Nijar yanzu da muke magana, yanzu da muke maganan nan akwai waɗanda ba su san ba abin da za su ci in an jima. Da safe da sun ka tashi ba mu sani ba ko sun ci ko ba su ci ba. Kuma maraice ba mu sani ba abin da kuma za su ci, su da kansu ba su sani ba. To, ziddin alaina ana haka, wannan abu ban ma sonsa sam. Kuma fatan Allah da muke, Allah Ubangiji ya kiyaye 'yan Nijar da sha'anin yunwa. Wannan ɗin a tabbata masa dare da rana akwai shi. To shi ne sai tun da yake na baya nisa na jawo projet mai sunan Kandaji. Ina so a taimake ni albarkacin waɗanda suke da hannu da shuni a tara mun kuɗi isasshe a yi wato babban dam ɗin nan wanda kowane shekara 'yan Nijar su yi aiki a bunƙasa abinci. Wannan dam muna so ta zama dam ɗin da yake kaman dubbayen eta, dubbayen Eta wanda ake zuwa a yi aiki, duk 'yan Nijar, a yi abinci isasshe, kuma albarkacin damana abin da ya samu in an haɗa da haka, to insha Allahu mun rage yunwa kenan a ƙasarmu. Yau da gobe akwai wasu kuma irin wannan abubuwa wanda za a zo in dai yau da gobe maza suna da niyyar yanda nike faɗin nan, a ci gaba wani guri ma kuma a yi babba irin wannan. Yawwa, to sai kuna ji wata shekara an yi taro a Doha. To bayan wannan taron, daga baya an koma Jadda a inuwar Banki Islamiyya na Development, masu hannu da shuni an gayyace su su zo, don wato ga ƙasar musulmi guda can iya cikin wahala, a taimake shi ya samu ya fita cikin sha'anin yunwa wannan. Masu hannu da shuni, kowane ne ya faɗi abin da zai iya ya kawo don a tara isasshen kuɗi a samu dam ɗin nan a yi shi. Kuma duk bayan eta a yi ta, a bunƙasa su, 'yan Nijar su yi aiki su ci da kansu da kansu. Kuma a sa mana turbine, ana cewa turbine wai albarkacin ruwa, a samu isasshen lantarki. Don wato muna cikin sha'anin lantarki a nan ƙasarmu, shi ma babban wahala guda. To, Allah sai ya sa an ka tara kuɗi a can, isassun kuɗi waɗanda za mu iya albarkacinsu, mu yi dam ɗin nan, mu samu abin da muke so ukun nan da na faɗi. Kuma na biyu, duka abin da ya yi Nijar a shekara 10, abu ɗaya ne nike ɗaukawa, saura duka na bar banna maganansa sam. Wannan ko shi ne sha'anin abinci na 'yan Nijar dare da rana, yanda 'yan Nijar Allah ya raba su da sha'anin yunwa yau da kullum. Da na zo ɗauka mulki, to ban iske buhu ɗaya ba a cikin duka sato ɗin OPVN, wanda Allahu akubar muna tune don menene an kai OPVN ɗin nan. Ba buhu ɗaya yau. To sai na mai da ƙarfi na dukka wajen wannan OPVN, a samu abinci a ko'ina a shimfiɗa shi, hal ma a yi gini, hal zuwa Jado. A Jadon ma akwai magazin ɗin OPVN, a kai musu abinci ko'ina yake, don wato yunwa ta fita a ƙasarmu. Yawwa, OPVN ɗin nan Mun ka yi ƙoƙari ya kai kaman ton 130,000. Duk sato ɗinmu sun cika, har ma an soma sa tanti waje, ana saya, ana sa, ana ɗora tanti. Kuma akwai ajiyar kuɗi ta OPVN ta miliyar 11, kuɗi ne iya nan. Ko in OPVN iya so ya ƙara, bismillah, ga kuɗi, sai a yi ta saye a wajen talakawanmu, kuma a saye shi da daraja, a saida musu ran da suke so da rangwami. Don wato shi ne ni siyasa na wanda ake cewa développement à la base. In ina siya kayanka, in saye shi da tsada. In kana son kayan, in ka zo in saida maka shi da arha, ka je ka ci da gidanka. Kenan wato arzikin ƙasa a raba, kowane ne inda yake ɗan ƙasa, rabonsa a kai masa shi albarkacin irin waɗannan abubuwa. To wannan masu sai da wake ana saye buhunsu a lokacin jika 10, har ma jika 8. Na ce tun da yake duk kowane ne yake aiki a cikin ƙasarmu, ya kamata a girmama masa aikinsa, a sa kuɗi ya ji daɗi. Na sa kuɗi wannan waken mun ka saya kaman ton 35,000 zuwa 40, a tara a ba su kuɗi, kaman wato buhu ɗaya da ake siya da jika 8, 10, 11, mu kai shi jika 25, a bai ma talakawa don rabonsu a cikin wato arzikin ƙasa, da haka ake ba su shi. Wannan waken na fitarwa ne a sayar da shi ƙasan waje, a samu kuɗi wanda kuma baɗi in ya so ma za a ƙara musu kuɗi a kan 25, don dai wato gidaje 'yan ƙasa daga ko'ina kake, in dai kana aiki, insha Allahu za ka ji rayuwa, daɗin rayuwa a cikin ƙasarka. To, ban da shi, na ce ya kamata a taro kayan aiki na noma, a bunƙasa noma, a kawo tractor, a kawo wasu waɗanda suke aiki cikin shinkafa wanda ake ce motoculteur, a kawo inji iri-iri na niƙa don mata. Su kuma akwai kamfaninsu can mai sunan Caiman Central d'Approvisionnement. Su ma daga can su kawo abin da zai taimaka ma manoma, abinci ya taru sosai a ƙasar. To waɗannan kuɗaɗen muna zancen miliyar kusan 400 ko?
Na ce kusan 400, ban ce ba 400 cop, don wato kusan 400 da 400 daban ne. Allah da abinsa. Masu hannu da shuni sun tara kamar miliyar 300 a bankin Jadda, bankin Islamiyya ta Development, suna Jadda. Ba a aljihuna suke wa gindin gadona suke ba, Jadda suke. Na biyu kenan, wato kusan miliyar 100 ne za a ba da lissafinsu inda suke. To shi ne a duba waɗannan abubuwa na OPVN da abin da suke taimaka duka a kayayyakin noma da suke central d'approvisionnement kawai, waɗannan a yi min su jimillansu, kuma a haɗa duka mu gani in ba maganan da nake cewa in ba haka ba ne. To wannan a nan cikin gidana, a nan cikin ofis ɗina, a nan cikin falona, mun ka yi magana da mutanen jam'iyyarmu da sun ka zo daga Tawa, mun ka tabbata musu mun yi aiki don ga guda za mu gutsura a ciki abin da ya shafi kamar wato talaka, mutumin karkara duka, kuma ba na karkara ba, duk 'yan Nijar ya zama a nan birni. Yau in buhu an ka ce hatsi jika 30 ne, hankalin mai gida duk tashi yake. Kuma wannan ɗin ne mun ka so da an yi abun a hankali, sai a kwatanta abin da mun ka yi. Wai wannan abun ɗaya na ɗauka, in ana zancen wato aiki, tsofon abun na shekara 84 na jawo na kawo don in aikata. Allah ya ban sa'a, an ka tara kuɗin, komi ya tabbata. President ɗin bankin Islamiyya na Jadda, Muhammad Ali sunansa, wata rana sai ya sauko nan Yame, mu da shi mun ka je can Kandaji. A Kandaji mun ka ɗora birgin fari don a soma aiki. Aikin dam ɗin a fara shi da wuri don wato kuɗi kamar miliyar 120 sun taru, ana iya a soma aiki. Ana iya a soma aiki. Kuma masu badawa suna kawowa, suna kawowa, suna kawowa. Kuɗi ya kai har miliyar 230. To kuma a rannan ɗin nan sai Allah ya kawo mugun rana, sai sojawa sun ka zo sun ka sauke ni da kujerana na mulkin ƙasa. To daga nan kenan wato mulkin ƙasa a hannunsu yake. Ni an yi min kamu kenan, wato yanda za a yi yanzu, abin da nike fata In ana so a sani jama'a, wai a shekara 10 in mun yi aiki, wanda yake da sha'anin arzikin ƙasa, sunansa minista na finance, a gayyato shi ya zo ya zauna ya faɗi ran da mun ka bar an ka ɓamɓare mu da mulkin ƙasa, a rannan ɗin nawa ne mun ka bari, don shi kaɗai ne ya sani wannan, kuma shi kaɗai ne da yake da hujjan wannan maganan, ba na président ba ne. Président dai gutsurawa ya kawai abin da ya shafi cimakan ɗan ƙasa ko ma wane. Wannan shi ne wannan ruɗanin duka. Babu komi. Ni Muhammadu in ban bai ma ƙasa ba, ban na so na ƙasa don tsoron Allah, don kunyan al'umma, ku ɗin nan, don kunyan bai ya yiwuwa. Don hankalin kowa ya kwanta. Muhammadu taro babu shi a gidansa, a gindin gadonsa, a bankin waje, kuma a bincika duk a duniya in ina da taro a waje na ba su, su je su ɗauka. Ko ina da taro irin wanda yake da dauɗa, Allahu akbar, na maida ma ƙasa shi kenan. Daman an zo duniya a bautata ma Allah ya baka shugabancin ƙasa, ka bautata musu don gobe Allah ya biya ka. Wai wato ni hankali na can ne, duniya ƙalilan ne, arziki ba komi ba ne, dauɗa ne. Gobe abin da nike nema wajen Allah yawa gare shi. To dole in bautata ma 'yan ƙasa don Allah ya biya ni gobe kawai. Shi ne abin da nike yi, kuma Allah shi ya sani. Amma ni maganan nan da na yi da abokaina da sun ka zo, ban yi tsammani ba zai shafi wani. Bai shafi kowa ba. Maganan mu namu ne irin muna zaune muna hira cikin gidana. A yo kenan wato in ban na iya in yi magana cikin gidana, cikin ofis ɗina, cikin falo na da abokaina, ina zan je in yi magana? Ina za a shiga a yi magana gaban nan? Kuma wannan magana da su sun ka nemi ɗauka murya ta su maida can inda sun ka fito, a tabbata sun yi magana da ni. Wannan magana na privé ne, tsakaninmu ne haka, ba wani magana wai a cuta ma 'yan manya shugabannin ƙasa ko wani abu ba. La, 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 la. Ban yi komi a cikin wannan ba. Hira ne ya kawo hira tsakaninmu da mutanen fati na, kuma daidai ne. Mutum 70 gaba ɗaya sun ka zo maka, sai ka yi hira da su rai a hankali a kwance, su ji daɗi. Shi kuma mutum a cikin irin maganganu manya-manyan nan, kamar su man fetur, kamar su uranium, wannan bayan Allah bai shafe su ba. Abin da ya shafe su, su ji daɗi, abin da za su ci har kullum, dare da rana a cikin gidansu, hankalinsu ya kwanta. To ba a yi shi ba don wani ya yi tsammani ko da shi muke. In kuma haka ne, to yanzu Ina fata ga mahukuntan yanzu a yi audit gaba ɗaya, ran da na sauka nawa na bari. To wannan arzikin 'yan ƙasa ne, ba nawa ba ne, ban ɗauka ko taro a ciki ba. Audit ɗin nan muna fatanta a yi ta don 'yan ƙasa su san abin da na bar musu. Kuma Allah ma iya san haka, don kafin in hau kujerar mulkin ƙasa sai da na saɓa laya. To ina tsoron laya. Ya kamata da a lokaci in gaya musu abin da na bari, amma wato ban ni da hujja a lokacin.